Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, a wata tattaunawa da aka yi da shi, ya tabbatarwa da mutane cewa hakikanin gaskiya duk abin da gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake yi a yanzu haka da kuma irin maganganun da yake yi, yana jin sa kuma yana kallon sa. Haka zalika ba zai hana a mayan mai da martani ba a dangane da yanayin yadda yake nuna cewa shi ya fi kowa gaskiya da tsoron Allah. Idan dai maye ya manta, to babu shakka yadda za a yi uwar ɗa ta manta, to abin da kamar wuya. Yanayin yadda Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gudanar da mulkinsa na kama karya a cikin jihar Kano. A farin farko dai Injiniya Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya fara ne da mulkinsa cikin ruwan sanyi da kuma kwanciyar hankali da kuma gudanar da aikin alkhairi a cikin gwamnatin tasa. Wanda daga bisani gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ga ya kamata a ce ya rufe idansa ya ci gaba da yin abubuwa irin waɗanda suke bayyana almundahana. Wanda Kwankwason ya ce shi da kansa a lokacin mulkinsa, wato shi gwamna Gandujen ya je ya jagoranci yanayin yadda za a rushe abubuwan da Malam Ibrahim Shekarau ya aikata a lokacin gwamnatinsa, wanda ya gine-gine da kuma mallakar waɗansu filaye da shi da iyalansa, wanda shi kansa gwamna Ganduje ya je ya ƙwace. Wai ashe zancen ba cinya bane kafar baya, yayin da shi kuma Gandujen ya zo ya buge da abin da yake hanawa. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadagadan da jin wasu tone-tonen silili da Dr. Rabi'u Musa Kwankwason yau Gandujen a jihar Kano, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa. Rigimar siyasa ta ɗan siyasa ce, tonon asiri na wanda ya san sirrin ka ne shi kaɗai. Na sani ka sani cewa gwamnan Kano, tsohon kuma sanata kuma tsohon minista a Najeriya baki ɗaya, wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kasancewa ubangida kuma goga ne kuma jagora ne a dangane da siyasar Kano, kuma ubangida ne a dangane da shi kansa tsohon gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Yayin da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake ikirarin cewa zai tona mai asiri kuma zai fallasa shi a dangane da maganganun da surukatan kuma da yake yi waɗanda suke ba kai ba gindi kuma ba su da wani alfanu ko kuma amfanin yin, wanda har ta kai ta kawo ga an tattauna da shi ɗin kuma ya fallasa sirrin da ya daɗe yana cikin zuciyarsa a dangane da ayyukan almundana kuma da alfashar da shi kansa tsohon gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya aikata a lokacin gwamnatinsa, wanda Kwankwaso ya san komai da komai a dangane da tafi da mulkin jihar Kano, tunda dai ba za a nuna wa ido bacci ba, haka zalika ba za a nuna wa kyanwa sanin ramin bera ba. Don haka duk inda wani rahin gaskiya ko kuma wata baraka take, to lallai babu shakka gwamnan Kanan Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ko kuma mu ce tsohon gwamnan Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya san wajen. A don haka muka hango yanayin yadda yake kira ga Ganduje akan ya janye kalamansa da yake yi, kuma yana neman ya tunzura mutane akan cewa ana rushe-rushe. Ko da gwamnatin wannan ta Abba Kabir Yusuf tana rushe-rushe, to hakikanin gaskiya dama an zaɓe su ne don su rushe inda ake ciwo jihar Kano zarafi. Yanayin yadda jihar Kano a Najeriya ta zama uwa maba da mama, wanda muke ganin a Najeriya babu sama da ita a yanzu haka idan an cire Lagos, wanda kuma muna sa ran nan ba da daɗewa ba insha Allahu za ta karɓi kambun Lagos ɗin ita kanta jihar Kano ɗin. Duba da yanayin ayyukan da za mu ɗauko mu gyara ta, amma dan mun zo mun hana wasu abubuwa da ake yi domin ganin cewa an saka rayuwar ɗan Kano a wani hali wanda yake halin na rashin da'a ne da kuma rashin adalci, wanda mutum zai sha wuya da yawa ne, shine za a zo ana kalubalantar mu, musamman wannan tsohon gwamnan wai Ganduje, shine da kanshi zai zo yana kalubalantar mutane bayan da gwamnatinsa duk kuskure ce, akan kuskure ya kafa ta, haka zalika akan kuskure ta ƙare. To lalle babu shakka Ganduje, babu mu babu kai, ka daina saka mana baki a gwamnatin mu, ba mu sa ma baki a irin abubuwan da kake ba duk lokacin da ka gama kama karyarka. To wannan shine bayanin Kwankwaso da yayi takaitacce akan jarumin Ganduje. Menene ra'ayinku? Shin Gandujen ya zama jarumin ko a'a?